Sunana Aisha Abba Ibrahim. An haife ni ne a Bama ta jihar Borno, kuma a nan na girma. Amma a lokacin da aka samu rashin zaman lafiya sanadiyan 'yan ta'adda, sai na koma cikin Maiduguri da zama. Ni marainiya ce kuma da 'yan uwana guda 9. Na fuskanci ƙalubale a rayuwa, faɗi tashi iri-iri har ma da su ɗinkin hula domin samun mafita. Na yi nazari akan matasan da ke cikin Maiduguri. Akwai malalata a cikinsu da suke so komai ma sai an yi musu. Saboda haka manufar wannan aikin namu shine samarwa matasa dabarun da za su tsaya da kafafunsu ba sai sun dogara da gwamnati ba. Ta wannan hanyar ne za a samu masu cin gashin kansu, masu abin yi, kuma waɗanda za su taimaka wa zaman lafiya a jihar Borno.
Na lura da matasan garinmu, yawancinsu kamar ni suke, suna da tsaurin gajiya akan abu. Sana'armu ɗaya ne wanda aka san mu da shi, hula. Shine nake so in koya musu su ma su koya wani sana'an da za su yi, su ƙarfafa gwiwansu wanda ba za su tsaya da gwamnati kaɗai ba.
A matsayina na ɗaya daga cikin wacce rikicin Boko Haram ya ritsa da ita, na samu gayyata daga Farar Tattabara don na kasance a cikin shirinsu da suke yi na rediyo domin na zayyana musu irin halin da na tsinci kaina a ciki. Ta haka ne na samu labarin TechCamp da kuma wannan shirin.
Murnar da na yi daman kullum ina so in fadakar da al'umma 'yan uwana da mu kasance kullum a cikin haƙuri da juriya. Sannan da aka gayyace ni sai na tabbatar zan je in yi. Amma zan iya ce ga abin da na karu da shi domin ɓangaren da zan koya wa matasa yadda za su yi zaman lafiya a rayuwarsu.
A yau na ziyarci wani shahararren malami a garin Maiduguri domin neman shawararsa da kuma yi masa wasu 'yan tambayoyi da na yi nufin yin amfani da su a podcast. Kafar sadarwa ta podcast ina amfani da ita ne wajen tura wa matasa saƙonni. Hanya ce da nake tura wa matasa saƙonni da kuma tura sautuka a kafafen sadarwa.
Yanzu dai inda ban jarraba ba na gani kaman ɓangaren gwamnati su ne wanda ban jarraba su na gansu ba, amma su ma insha Allah rabbi ina sa ran akan cikin project ɗina da zan yi nan gaba zan tuntuɓe su in ji ya suka karɓe ni.
Sunana Ishaku Abna daga jihar Gombe. An haife ni a jihar Gombe kuma na girma a nan. Na kuma yi makarantar firamare da sakandare a nan. A iya abin da zan iya tunawa, kudancin jihar Gombe musamman yankin Tangale-Waja sun kasance a cikin faɗace-faɗacen yanki. Na daɗe da ayyanawa a raina na gudanar da wani aiki ko gangami da zai samar da zaman lafiya mai dorewa musamman a yankin Tangale-Waja da ke kudancin jihar Gombe, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomi guda huɗu ta hanyar amfani da wasanni. Sai gashi Farar Tattabara ta bani wannan dama.
Wani lokaci za ka samu ana kashe-kashe a wurin. So ya dame mu, ya wannan namu ya kamata mu yi wani abu akan abu. Sai muka ga kuma wasan ƙafan ƙwallo da kuma ilimi yana cikin abu ɗaya ya kamata da yake kawo mutane, yake haɗa hankalin mutane gaba.
Na samu labarin shirin Farar Tattabara ne ta hanyar wakilinmu. Muna da yawa da muka nuna sha'awar zuwa, amma cikin nasara ni kaɗai ne aka zaɓa na halarci TechCamp a Kano.
Na yi matuƙar murna because an bani opportunity yin abin da nake so in yi, taimakon rayuwa da kuma ƙara mun ilimi da kuma na haɗu da mutane daban-daban, fanni daban-daban, sun zo daga jihohi daban-daban daga Najeriya.
Kafar sadar da zumunta ta Facebook na ɗaya daga cikin hanyoyin da muke amfani da shi ta wajen wannan aikin. Muna amfani da kafar ne wajen wayar da kai da kuma neman goyon baya.
Kamin mu fara project ɗin, na yi wani ƙaramin rubutu a Facebook, sai na faɗi, ce ga abin da muke so mu yi, ga abin da muke so mu yi.
Support came daga ko ta ina. Za ka ga mutum ya kira ni, "Yaya kuna wannan abun ne, kuna wannan, eh, ya za mu mu jona?"
Sunana Faida Yahaya daga jihar Bauchi. An haife ni ne a garin Jos, na kuma taso a garin Zaria. Na kammala digiri na na fannin Electrical and Computer Engineering a shekarar 2015. Na yi aure a wannan shekara. Daga bisani na dawo garin Abuja da zama.
Visit my page. When I'm done, I will share with you the name of the page. You see all the basics from how to switch on a computer to more.
Bayan na gama bautar ƙasa, na kasance ina sana'ar cincin da zane ina sayarwa. Haka zalika, na riƙa amfani da lokacina ina koyar da yaran maƙwabta matakin farko na na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wata rana, ina 'yan ayyukana a cikin gida, sai mai gidana ya aiko min da saƙo game da Tech Camp ta WhatsApp.
Amma kasancewa na san irin yadda take sha'awan koyar da wasu, ina ganin tallan kawai abin da ya faɗo min a rai kenan cewa kai, in ta samu wannan opportunity za ta ji daɗi, tunda a ƙashin kanta ita kaɗai ma tana ƙoƙarin yi, ballantana kuma ta samu wasu wanda za ta haɗa hannu da su.
A koda yaushe na kasance mai son koyarwa, kuma ni ma'abociyar son na'ura mai ƙwaƙwalwa ce. Don haka, zaɓar wani aiki da ya danganci koyar da kwamfuta ga ƙananan yara abu ne da yake a raina.
Kuma dama I had plans cewa ina son koyarwa, koyarwa har zuci ina son koyarwa. So tunda ina son kwamfuta kuma ina son koyarwa, sai na haɗa biyun, zan koyar da kwamfuta. So da na tafi kuma na introducing project ina, so ina dawowa kawai sai na ga cewa okay, an riga an bani backbone ɗin in yi abu.
Kafar sada zumunta hanya ce da ke da muhimmanci. Ƙarfafawa da goyon bayan da na samu daga Farar Tattabara ya bani damar fara amfani da shafin Facebook domin masu son koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan na iya zama tsani ga ɗaruruwan yara waɗanda ke da burin son koya.
So I want to have my own hub because yanzu in kama a ce yanzu nan gaba kuma my own should be really free. Dan ni na so rubuta exams, wani exams I couldn't afford it lokacin da dollar ya high. So I want it to be cewa it's at a subsidized rate, mutane can afford digital literacy.
Ina so in je in yi aiki a camp. Amma kuma nake ga kamar jami'an tsaron da mutanen cikin camp su ne wanda suke bani tsoro. Sai sun yarda kafin mutum ya shiga ya aiwatar abin da zai yi.
Ina so in ji idan mutum ɗaya ya sanadiyan wannan ɗaukan mutum daga ɗayan local government ɗin mu kai ɗayan local government ɗin mu ji labari ya yi aure a ɗayan local government ɗin.
Ni yanzu ni gaskiya public schools ne target ɗina. Makarantun gwamnati, especially state.